An sa Nigeria, an sa America, an sa South Korea. Waɗannan kasashe uku a duniya ana kyauta su ne masu addini. In kuwa suna addini da gaskiya, to sai kuma a sami shugabanninmu sun ce mana wai ba ruwansu da addini. A zauna lafiya? Duk wanda ya ce ba ruwan shi da addini, ya ce ba ruwan shi da Allah ne. By implication, yau sai a gan musulmi da ni'imomi da irin falalan da Allah Ubangiji ya mai, babu abin da Allah ya ba musulmin arewa. Sai mu goyi bayan rashin adalci da zalunci. Haka ma Kristan arewa, don ana magana addinin Kristanci da Musulunci a arewa ne ake a Najeriya, domin kwaɗayin abin duniya. Gaskiya ne, malamai sun tsoma bakinsu a cikin siyasa a ƙasar nan, kuma shi ya sa abubuwan sun ƙara lalacewa tun ba arewa. Zan tsaya na ƙarshen shi na bakwai. Tunatarwa ne, lokacin da Goodluck na mulki zai sauka, a nan Freedom Radio Kaduna aka kawo kudi, an ce an bai wa musulmai arewa biliyan 11, an bai wa Kiristoci don ba su kai musulmi yawa a arewa biliyan 6. Wani pastor ya je Freedom Radio a nan, na ji wannan interview din, ya ce uban kuturu ya yi kaɗan, sai an kara musu. Ya za a ba musulmi biliyan 11, an ba biliyan 6? Sai da aka je aka debo biliyan 1 aka kara musu, ya zama biliyan 7 suka raba. Jama'a, ni ban san da JNI suka yi nasu, ni ma na ji zargi ta gefen JNI da Fityanul Islam. Mun ji ta gefen Kristoci da CAN da PFN. In malamai ba su sa kansu a siyasa ko ta wani bangare, ina ne biliyan 11 ya fito, kuma a gurin wa aka ba su, su waye suka karba? Biliyan 7 an baiwa Kristoci suka raba. To jama'a, bi diddigi, in kun gan akwai sunan Pastor Yohanna Buru a ciki, don Allah kar ku boye, ku fita da ita. Ga babban amini na nan, bari in gaya muku wani abu. Allah ya albarkace shi, amma ku tambaye shi. Ina zuwa zai kira ni in je, in tashi in je in same shi a ofis nashi, ya ce menene, menene. Ban taba cikin kuskure ba. Akwai ran da ya ce min duk supplement nake nema a rubuta duka a kawo mashi. Gashi nan ban sake dawo na gaya mashi akan wannan ba. Kuma yau in na ce ranka ya daɗe, ina da bukata ka taimake ni, sai dai in bai da hali. In kuma akwai dan siyasa, Salanga TV, daga kansila har zuwa shugaban kasa, zan gaya muku, na san late Umaru Musa Yar'adua ba ƙaramin sani kafin ya zama gwamna. Ban taba kiran shi yana gwamna ba, balle in je Katsina shekaru 8 cif. Ban taba zuwa. Dinner da zai yi, zai nemi shugaban kasa, aka gayyace ni, na je nan, a nan Sir Kashim Ibrahim House. Na gaishe shi, na gama, ya zama shugaban kasa, ban taba zuwa na kira shi ko in gaishe shi. In akwai wani dan siyasa da na taba karban kwabonsa, kada a boye, a zo haka mu yi tonon tsilili. Shi ya sa ba mu ajiyan bakinmu. Kuwa in dan siyasa ya taba ni, sai dai ban ji shi ba. Zan caccaka shi iyaka dai a kai ni kurkuku. A yi hakuri da ni. Zan ci kutuman mutum, na faɗa. Ban karbi abinka ba. Ba na kwaɗayi abinka. Ban kuma ci amana ba, zan kuma ci amana talakawa nan ba. Akwai ranar hisabi. Wallahi, ku ji ni. Malamai, mu ne mun sa kanmu. Ba dan siyasa da ya isa rena malami a ƙasar nan. Sarakunan nan 'ya'yanmu ne. 'Yan siyasa din duk 'ya'yanmu ne. Talakawa duk 'ya'yanmu ne.
Kowa na da faston shi da malamin shi. Wai a ce yau a Arewa mu masu imani a ce ana kashe-kashe, wai malamai su kasa su fita su yi magana? To na faɗa, ba mu goyi baya kashe-kashe da ake a Arewa ba, in ma domin dalilin siyasa ne ko wani abu ne ake wannan, ba mu goyi baya kuma ba za mu taɓa goyon baya ba. Duk abin da gwamnati sun gan dama su yi da mu, su yi da mu, amma ire-irenmu ba za mu taɓa yi shiru ba. Ran mutum ba ƙaramin abu ba ne. Ran mutum na da kima, mutum na da daraja fiye da yadda ake tunani. In kuwa mu 'yan Arewa mun zubar da imaninmu domin neman mulki ta halin kaka ni kayi, to ku cika. Amma a kwana a tashi, za mu hadu a gaban Allah, kowa zai ba da lissafi. Gaskiya ne, wasu malamai sun sa bakinsu, sun sa kafansu, sun sa hannunsu, sun sa zuciyarsu, lamirinsu a kan siyasa. Ana amfani da su, ana cin mutuncin talakawa, ba ma a Arewa ba, a Najeriya. Allah shi wadai naka ya lalace. Abin da ya faru 2015, Allah ya sa kar sa ya maimaita kansa. Na ƙarshe shine, jama'a ku ji ni. Akwai bambanci tsakanin sahihin malami da sanannen malami. Za a iya a san malami ko ina a duniya, amma yana wa al'umma da masu imani makarkashiya, to su ne muke kiransu bara gurbin malamai. Haka ma gefen addinin Krista, haka ma gefen addinin Musulunci. Amma ba a taru an zama ɗaya ba. Akwai sahihan malamai, akwai su birji ba Arewa. Su tashi, mu roki Allah domin a samu saukin abin da ke faruwa a Najeriya, ko za mu samu waraka. Talakawa 'yan Arewa da Musulmai da Kristoci, kowa ya koma ga Allah. In kuna dogara ga gwamnati ne, to kaitonku. Duk wanda ya mai da mutum madogaransa ba zai taba nasara ba. Amma duk wanda ya dogara ga Allah, ya koma ga Allah, to zai samu waraka. Allah shi kawo mana sauki abin da ke faruwa a Arewa da Najeriya gaba ɗaya, har duniya gaba ɗaya. Gaskiya ne, malamai sun yi babban kuskure, amma ba dukan malamai ba. Ku daina sa bakinku a cikin harkan siyasa. In sun zo, ku gaya musu gaskiya. In sun ba ku abu, ku bari yunwa ya kashe ku. Na san masu iya magana sun ce matuka bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, to ba zai hana malami abin da zai ci ba. Kada a rabe da guzuma ana harbin karsana, a ce akwai talauci a kasa, a sai da yanci, a sai da matsayin da Allah ya ba da malamai da sauran kima. Kada ku zubar da wannan, domin an ce mutunci kamar madara ce, in ta zube ba ta kwasuwa. Allah shi yafe wa Arewa, 'yan Arewa da Kristoci da Musulmai, 'yan Najeriya wanda muka juyewa Allah baya. Allah Ubangiji tausayi mu, ya yafe mana. Na gode daman da Salanga TV suka bani. Na gode wa shi mai babban gida, shi Mahadi, da duka kungiyoyin da suka zo nan, da kuma irin goyon da ku al'umma Musulmi kuke goyona ko ina. Kiristoci ne suka haife ni, amma ku ne kuke goyona ko ina. Na gode da wannan babban daman da kuka bani. In an ba ku, don Allah kar ku karba. In kun karba fa, duk wanda ya ci ladan dan kuturu fa zai mai aski. Na nanata, na kara nanatawa, in akwai councilor zuwa ga shugaban kasa a kowane ward a nan Nigeria ko ina a duniya da na taba karbi abin shi, to ya zo. Ina roƙon Salisu, za ka taimake mu ka doke mu live, cewa na karbi wani abu a gurin wani dan siyasa ko wani. In na karba, jama'a, haka ne zan fita da baki nan ce na karba. Amma ban taɓa karba ba, kuma Allah shi ɗauke min wannan kuɗi. Duk komi talauci, muna tare da jama'a, muna kuma tare da Allah. Na gode.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillah ala kulli halin. Fasto, muna godiya. Amma tafin nan gaskiya ban ji shi sosai ba.
Ana ɗan sanyi ko? A gurguje, sunana Ismail Mago SMB, tare da ɗan uwa abokin aiki, jagora kuma shugaba, Ambassador Salisu Umar Salinga. Insha Allah Rabbi, cikin ikon Allah za mu gabatar da wannan muƙaddama a gurguje saboda yanayin lokaci. Mai gabatarwa already ya riga ya gabatar cewar akwai bambanci da sauran tarurruka da aka saba, ma'ana a ceremonial gathering. Wasu suna ta aliki ko kuma tambihi cewar ba a buɗe da addu'a ba. Dama ya faɗa, za mu yi shi ne a mataki na kaman kana gaban talabijin. So akwai bambanci. Irin wayannan abubuwan su ne suka bambanta shi da sauran ceremonial presentations. So automatically ya riga ya gabatar da niyyar shi da addu'a da sauransu. Na san kuma duk wanda yake cikin nan ya shigo cikin nasara, cikin aminci, insha Allah Rabbi. Kuma muna sa rai za a amfana da abin da za a yi. Da abin da aka ce akwai bambanci, to dole sai kaga bambancin ya bayyana. Muna fatan za a yi mana afuwa. Muna tare da al'umma da suke sauraron mu daga ƙasashen ƙetare, musamman ƙasar Amurka, ƙasar Birtaniya da aka fi sani da UK, ƙasar wato Saudi Arabia da sauran makamantansu, har ma da Ghana. A ƙasar Saudi muna tare da Alhaji Ali Manzo, yana tare da mu kai tsaye ta yanar gizo da aka fi sani da intanet kenan. Wannan kenan. Sannan a ƙasar Birtaniya muna tare da Hajiya, wato Hajiya Amina Faruk, UK kenan. Ita ma tana tare da mu kai tsaye a cikin wannan muƙaddama da ake gabatarwa. Likewise, a ƙasar Amurka da aka fi sani da USA muna tare da Alhaji Hassan Mai Yaƙi, wanda shine wakilin Salinga TV ma a can ƙasar Birtaniya. Alhamdulillahi, muna fatan kuma insha Allah Rabbi a nan gaba ma ci gaban zai fi haka. Wannan bayan Allah, ko shakka babu akwai buƙatar su ma a tafa musu, domin suna jin mu kai tsaye kuma suna kallon mu. An tsara wannan muƙaddama cewar sai bayan an gama ko kuma masu bayanai sun gama bayanai ne za a ba da tsari na tambayoyi. Kasancewar lokaci ne na ibada kuma fasto yana da uzurarka a gaba, wanda ya ba mu damar za a ba shi dama domin amsa tambayoyi saboda irin bayanan da ya gabatar. Na tabbata ba za a rasa masu tambaya ba. Abu na farko, mu kiyaye da Allah saboda yanayin lokaci din. Abu na biyu, ba sharhi aka ce ba, iya tambaya, iya tambaya. Idan kana da wani tsari da yake da nasaba da wani sharhi domin a daɗa fahimtar al'amari, a fasto yana nan, kafin ya tafi za ku iya sharing contact, domin communication yana da matuƙar mahimmanci. Amma mu taƙaita iya tambaya da Allah da Annabi, za mu tsahirta. Kuma kana da minti 2, sannan shi kuma ya amfani da minti 1, kana da minti 2, shi kuma zai amfani wato da asalin saura mintuna 2n domin amsa tambaya da Allah. A gurguje, kafin ka gabatar da tambayarka, ka gaya mana sunanka da inda ka fito. Tambaya kawai da Allah, mu takaita da Allah.